Kimanin tan miliyan 252 ne na kayan masarufi Majalisar Kula da Tattalin Arziki ta umarci Hukumar Ba da Agajin Gaggawa ta ƙasa NEMA da ta fitar ta rarraba ga 'yan ƙasa domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da ya jaza hauhawar farashin kayan abinci da sauran ababen buƙata. Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi ya sanar da hakan a Abuja bayan taron majalisar, inda majalisar ta yanke shawarar cewa baya ga hatsi akwai takin zamani da za a rarraba wa manoma domin daminar bana, shi ma duk don rage musu raɗaɗin cire tallafin man fetur da gwamnatin Tinubu ta yi tun farkon hawanta. Batun cire tallafin man ya zama tamkar ƙadangaren bakin tulu ga gwamnatocin da suka shuɗe sakamakon yadda suka yi ta so su cire tallafin. Ƙungiyoyi da dama na tofa albarkacin bakunansu kan yadda raɗaɗin cire man fetur ɗin ya jefa 'yan ƙasa cikin mawuyacin hali, musamman yadda a yanzu ake sai da litan man fiye da 600, wanda hakan ya sa ma'aikata ba sa iya zuwa wurin aiki. Ko a cikin makon nan an jiyo ƙungiyar malaman kwalejojin ilimi ta COHESU ta fitar da sanarwar cewa mambobin ƙungiyar ta su rinƙa zuwa aiki sau biyu a mako har sai gwamnati ta amince da ƙarin albashi. Sai dai duk da wannan turka-turkar da ake ciki, an jiyo kwamitin rabon asusun tarayya FAC ya raba naira biliyan 907 a matsayin kason kuɗi da aka warewa gwamnatocin jihohi, kuɗin da jihohi ke amfani da su domin tafiyar da lamuransu. Sai dai duk da wannan tsadar kayan da ake fuskanta, ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa IPMAN ta bayyana cewa Najeriya na sahun gaba-gaba wajen samun fetur cikin rahusa, duk kuwa da cewa an cire tallafin fetur ɗin. Cire wannan tallafin man fetur ɗin ya jaza tsadar fetur ɗin a gidajen mai, ya sa mafiya yawan masu ababen hawa musamman motoci sun jingine su, wasu na daɓa sayyada domin zuwa wuraren aiki da kasuwancinsu, musamman a babban birnin tarayya Abuja da wasu jihohin ƙasar nan. Gwamna Charles Soludo na jihar Anambra a wata zantawa da manema labarai ya ba da shawarar cewa ya kamata gwamnoni su rage yawan motocin da ake musu jerin gwano domin rage kashe kuɗaɗen gwamnati, da hakan zai ba wa gwamnatoci damar tallafar al'ummarsu. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.